Najeriya, Zamfara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 'Yan uwana maza da mata da suka halarci wannan taro namu mai albarka, assalamu alaikum. Na farko zan amfani da wannan dama don in jajinta ma al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar da ke wannan yanki namu wanda ya ƙunshi Ƙaura, Birnin Magaji, Shinkafi, Zurmi, Moriki da dukansu, da fatan wa'anda suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, wa'anda kuma suke asibiti Ubangiji Allah ba su lafiya. Wannan bala'i da muke fama da shi na tsaro, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshe. Allah ya amfani da mu mu tabbatar mun samu zaman lafiya a wannan jiha namu da ikon Allah. Yau ga mu a Ƙaura. Tambayar da zan muku shine, shin akwai wani aikin da gwamnati ta yi muku a wannan shekara 4? Kun tabbata? Kun tabbata? Kwanan baya na samu labari akwai makarantar da aka ce a kawo muku a nan, amma aka ɗauke ta aka yi ta ina? To kuma za ku zaɓe su? Kun tabbata? To, ina son ƙara amfani da wannan dama yau kun ganni na gan ku, yau Allah ya haɗa mu a garin Ƙauren Namoda. Babban makasudin wannan takara tamu shine don mu samo muku tsaro da ikon Allah a wannan jiha namu. Wannan tsaro da ake fama da shi na san ba wani abu ba illa irin zaluncin shugaban ƙasa a shugabanni da suke yi a al'umma. To da ikon Allah, wannan abu shine na farko wanda yake a gabanmu, mu tabbatar da cewa mun samu lafiya, mun zauna lafiya tsakaninmu a wannan jiha tamu mai albarka, insha Allah. Na biyu, yau akwai yaranmu wanda suke Sudan, suna can suna kwana a waje, wanda gwamnati tura su karatu amma an kasa biya musu kuɗin makaranta. Akwai wanda suke Cyprus, suna can su ma an bar su suna wahala, gwamnati ta kasa biya musu kuɗin makaranta. Akwai wanda ke India, su ma suna can, za a haɗa kayansu a koro mana su saboda me? Don gwamnati ta kasa biya masu kuɗin makaranta. Yau shekaru 3 yaranmu da ke karatu a secondary school an kasa biya masu NECO, an kasa biya masu WAEC. Hasbunallahi, hasbunallah. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan gwamnati mai ɗimbin cuta da rashin aminci da rashin kula da al'umma da zalunci da ake ma al'umma. Ya a wannan rana na rarraba takardu wa'anda sun ƙunshi manufofi na a wannan jiha tamu mai albarka. Wanda duk ya samu ina so ya je ya karanta, gashi nan an rarraba ko ina. Wanda kuma suke da kowayarsu yana nan a website ɗinmu, za su iya dubawa su karanta su fahimci menene ƙudurinmu ga al'ummar jihar Zamfara. Yau mu da aka sani da kasuwanci, yau babu kasuwanci. Na san lokacin da ni kaina nake zuwa Ƙauren Namoda ina sayan wake ina aikawa Lagos. Yau ina wannan abubuwan? To alhamdulillahi, kamar yadda wani ɗan uwana ya ce jiki magayi. Saboda haka ina roƙo gare ku, ku tabbatar da cewa dukkan ku kun anshi katin zaɓen ku, don shi ne zai jawo muku 'yanci da ikon Allah. An ƙara kwanaki na karɓar wannan kati, tabbatar cewa da ku da iyalinku Kun je kun anshi wannan katuttuka don ranar zaɓe ku nuna ma mutane cewa a shirye kuke da ku yi canji insha Allah. Saboda haka na san dare ya yi, amma za mu ci gaba da maganganu da ku ta kafofi daban-daban don mu faɗakar da ku, mu gaya muku irin ƙudurinmu ga wannan jiha tamu mai albarka insha Allah. Har yau kafin tsaya, ina roƙon duk wanda yake son Dauda da PDP ya zamanto cewa kada ya amfani da shi a je a kashe wani ko a wani ko a sari wani. Duk mai son Dauda da PDP ya tabbatar ba a yi amfani da shi ba, an je an sari wani ko an kashe wani ko an yi ɓanna wadda ba shi ba ne ba. Mutuna Allah zai tambaye mu. Zan taƙaita a wannan lokaci. Assalamu alaikum.